Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare. Ga kanin labaran. Ƙungiyar mahauta ta jihar Kano ta buƙaci ɗaukin gwamnati daidai lokacin da 'yan kasuwar Kwari ke cewa gwamnatin ta manta da su. Hukumar INEC ta bayyana gamsuwa da yanayin tsaron da aka samar a Osun gabanin zaɓen gwamnan jihar. Daga ƙetare, hukumomi a India sun ce adadin mutanen da suka rasu sakamakon zaftarewar ƙasa ya ƙaru a ƙasar. To, kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Hafsat Nasir Umar. An buƙaci ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma na makarantar Islamiyyar Tsangaya Jadida Littafizul Ƙur'an da ke unguwar Dagara a ƙaramar hukumar Gaya da su ci gaba da jajircewa wajen karatu. Mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ne ya buƙaci hakan yayin da yake jawabi a wajen walimar saukar karatun Alƙur'ani na ɗalibai 34 maza da mata waɗanda aka gudanar a harabar makarantar firamare ta Dagara. Dr. Aliyu Ibrahim, wanda ya samu wakilcin Jarman Gaya Alhaji Faruk Sunusi, ya ji hankalin iyaye da su sa 'ya'yansu a makarantar boko da ta Muhammadiyya don baiwa gwamnati mai ci damar cika burinta na kawo ƙarshen jahilci a tsakanin al'umma. Da yake nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Gaya Alhaji Ahmad T. Abdullahi, wanda sakataren ilimi na yankin ya wakilta Alhaji Baba Bello, ya ƙarfafa ƙudurin gwamnatinsa da kawo sauyi mai amfani a yanayin koyo da koyarwa tare da ba da tabbacin haɗin kan ƙaramar hukumar. Shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Kano Alhaji Shehu Malanta ya ce za su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi don ganin an tsaftace kasuwar Abbatuwa da ke nan Kano, duba da cewar an fara ruwan sama. Alhaji Shehu Malanta ya bayyana haka ne yayin zantawa da Premier Radio a yammacin Asabar ɗin nan, inda ya ce suna kira ga gwamnati da ta tallafa musu a inda suka gaza domin ganin kasuwar ta kasance a yanayi mai kyau domin gudanar da sana'o'insu.
Ce wajen sana'a mu ko ma ba ruwan sama kan izo ba, kin sai ita kamar kwata ba za a tsaya ba tsaftace sana'a ba, za a tsaftace ba wajen ba. Ai dole muna tsaftace. Yanzu ma mun rimanta aikin da muke na share wajen fiye da yadda ake yi. Korafin da muke da shi, irin abubuwan da ake taimakawa na jama'a da shauransu, ai muna buƙatar gwamnati mana shi da shauransu. Yan dangane da yadda muke tsaftace wajen nan da shauransu, ai muna da korafi wanda yake cewa za ta shigo ta duba mana menene abin da za mu gyara mu ci gaba da tunda muna yi. Ita ma gwamnati, ai wannan mahautar tun da a jihar Kano take, ai ya kamata a ce gwamnati ita ma ta shiga, ko dai da yake ba wai kamfanin na gwamnati bane.
Ya kara da cewa za su ci gaba da aiki tukuru da kuma faɗakar da masu sana'ar domin inganta harkar. Alhaji Shehu Malanta ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin da take na ganin an samar da yanayi mai kyau ga masu gudanar da sana'o'i a kasuwar. Mahukunta kasuwar Kantin Kwari da ke nan Kano sun koka kan rashin samun tallafin da ya kamata daga ɓangaren gwamnati daga sama zuwa ƙasa. Shugaban kasuwar Kantin Kwarin Alhaji Sakir Wada Sharif ne bayyana hakan yayin ganawarsa da wakilin Premier Radio. Hakan na zuwa ne yayin da a cewarsa al'amuran kasuwanci a kasuwar ke ja da baya idan aka kwatanta da lokutan baya. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton Faruk Makama.
Kasuwar Kantin Kwari kasuwa ce na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ake alfahari da su a nan ƙasar, wadda ta shahara wajen cinikayyar tufafi. Bincike ya tabbatar da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da kasuwancin tufafi na mata da na maza wanda ake kawo su da ƙasashen duniya. To sai dai a iya cewa farashin da ake sayar da kayan shine abin damuwa a wannan lokaci sakamakon sauyin da aka samu na tsadar man diesel da kuma fetur. Shugaban kasuwar Kantin Kwari Alhaji Sagir Wada Sharif, yayin hirarsa da Premier Radio, ya shaida mana waɗansu daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta bayan tsadar man fetur da diesel a ƙasar nan.
Da kayanmu daga Lagos ko mikilarin ɗin kamu wanda suka zo daga ko ƙasar waje ne, ko abin nan da bai fi miliyan 1 da wani abu zuwa miliyan 2 da wani abu. Amma yanzu zancen da nake maka magana miliyan 10 ake yi. Kowa ya sani abu ne na lissafi. Duk abin da aka kashe fa akan kayan nan za a ɗora. To saboda haka duk abubuwan da muke kashewa yanzu akan kayan nan za mu ɗora. Mu nemi riba a kai. To saboda haka shine za a ga kayan sun yi tsada, amma bisa me ya kawo tsadar? Wayannan abubuwan da suke su ne abokan tafiya muhimmai irin na gas da fetur, saboda da su za a amfani a ɗauko kayan nan, ko mota za ta ɗauko kayan nan sai ta sha wannan al'amurka tsakanin guda biyun nan sannan ta iya kawo mana kayan nan Mu zo mu distributing, mu zo mu kasa kayan mu sayar a kasuwa. To da haka za ka ga cewa duk atamfa ko yadin da yake da ₦1,000 ne, yanzu sai ka same shi 3,000, 4,000, saboda komai ya hau sakamakon wannan tsadar fetur da gas.
Dangane da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, Alhaji Sagir ya ce yaƙin ya taɓa kasuwancinsu.
In dai zai keta ruwa, wannan harkar ta Ukraine ta taɓa shi. To mu ko kayan mu akasarin su wanda suke zuwa daga wajen nan, ai sai sun keto ta ruwa. To saboda haka a wannan tafiyar ta ruwa da ake ha a kawo mana kayan nan Najeriya, to ai ya taba mu. Da an za mu samu kayan a kwana 40, to yanzu fa sai ka samu kanka sai kai wata 4, saboda tsekon hanyar da irin al'amarin su da suke samu akan hanyar wannan su suka fi sani fiye da mu. To sai ga cewa kayan naka kafin jirgin ya sauke ya yi wata 4, ya zo Lagos yi wata 1. Mun miƙa Allah, muna ta'adda Allah ya kama mana mafita.
Kazalika ya koka kan yadda alakarsa take tare da gwamnati, yana mai cewa abun babu daɗi tun daga sama har zuwa ƙasa.
Wani al'amari ne wanda yake sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fi sabilillahi, gwamnatocin mu ba san darajar yan kasuwa ba, saboda ba su haɗa kai da mu domin ka ci gaba da samar da sauƙi a cikin harkar jama'a. Abin da yake gaban su buƙatar kansu ce a gaban su. Wannan kamar tsokali kai mun ina damun mu, saboda gwamnatocin mu daga na jiha, tun daga kan local government, from grassroots kenan, tun daga ƙasa har zuwa sama, ba wanda ya damu da ɗan kasuwa. Kuma alhalin yanzu ɗan kasuwar ake nema ya zo ya zabi. Amma babban bakin ciki sai ga cewa duk wanda ya kama mulkin nan, shi ɗan kasuwar ma yake azabta. Maimakon ya kawo mana sauƙi, ya taimake mu, to babu wani taimako, ba wani subsidy da za a ce yau gashi. Ni dai yau na mulki kusan shekara 4, gwamnati ba taɓa ja na akan cewa wani irin taimako za a yi muku ba, babu shi, ko ta jiha ko ta ƙasa. Kai karewa ma mu mun yi asarori, mu ba wanda ya saurare mu. An kama an yi kidnapping din mutanen mu, sun yi asarar jarukansu, waɗansu har da gidajensu. Amma daga gwamnatin jihar har gwamnatin ƙasa mun yi babatu, amma ba wanda ya kama na daidai da naira ɗaya ya ce mu taimaki mutanen da aka yi kidnapping ɗinsu, aka karɓi maƙudan kuɗi a hannunsu. In kai gwamnati tana rawa kai da mu, to wani abu za ta sa mana wanda yake cewa ita za ta mora.
A ƙarshe ya buƙaci shigowar masu ruwa da tsaki don ceto kasuwanci daga makomar da yake fuskanta. Ismail Faruk Makama, Premier Radio.
Asibitin koyarwa na Aminu Kano ya samu tallafin injina da gadaje da ke taimakawa mata wajen haihuwa da rage mace-mace su da ƙananan yara. Mataimakin shugaban asibitin na Aminu Kano, Farfesa Awal Umar ne ya bayyana haka yayin karɓar injinan. Sai dai wannan tallafi da kamfanin Coca-Cola ya baiwa asibitin na Aminu Kano, wato Kano, mai magana da yawun asibitin Hauwa Abdullahi ta ce tuni aka kusa kammala aikin haɗe na'urorin da aka kai musu domin fara aiki da su yadda ya kamata.
Kayan da aka yi donating, kaɗan daga cikinsu akwai waɗanda za a rinka amfani da su a ɓangaren sashen anesthesia, shine ɓangaren da ake wa mutum allurar bacci. Sannan akwai incubator, irin yara ɗin nan, irin yara 'yan jarirai ɗin nan da ake saka su a cikin kwalba da ake cewa. Akwai gadon haihuwa, da akwai gadajen da suke ta haɗe da monitor, wata na'ura ce wadda take nuna yadda mace take kamar progressing wajen labour ɗinta. Waɗannan kayan da aka kawo duk an kawo su a pieces ne, a nan aka haɗa su, kamar daga kamfanin da aka yi su aka kawo su, tunda kwantena ce ta kawo su kuma a nan aka haɗa su. To akwai ma'aikata da aka yi wa training wanda za su haɗa waɗannan kayayyaki, wasu su ma sun haɗa su.
A nata ɓangaren, daraktar kula da walwalar jama'a ta kamfanin Coca-Cola, Nwamaka Onyemelukwe, ta ce kamfanin ya ba da tallafin ne sakamakon nazarin da suka yi na mutuwar mata da ake samu a yayin haihuwa a ƙasar nan. Don haka suka shirya wannan tallafi domin a samar da raguwar mutuwar mata masu ciki yayin haihuwa.
So the donation is actually targeted to make sure that we provide life-saving equipment so that we can have less mothers die at childbirth or during pregnancy. Targeted to make sure that we provide life-saving equipment so that we can have less mothers die at childbirth or during pregnancy.
Daraktar kula da walwalar jama'a ta kamfanin Coca-Cola kenan, Nwamaka Onyemelukwe. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo zai wakilci ƙasar nan yayin taron ƙungiyar ECOWAS da za a gudanar a ƙasar Ghana karo na 61. Mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasar Laolu Akande ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da aka raba manema labarai, inda ya ce mataimakin shugaban ƙasar zai bar Najeriya a yau kuma zai wakilci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yayin taron. Taron dai zai gudana ne a gobe Lahadi, wanda kuma shugabannin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar Ake sa ran samun halarcin taron, wanda zai mayar da hankali kan ayyukan agaji, tsaro a yankin ƙasashen da sauran batutuwa. A dai tayan taron na bana zai mayar da hankali kan batutuwa da suka shafi ƙasashen Mali, Gini, Burkina Faso, tare da lalubo hanyoyin da suke ganin za su taimaka wajen komawa tsarin dimokuraɗiyya. Ana sa ran kuma ƙungiyar za ta yi duba kan batutuwan matsalar rashin aikin yi da sauran ƙalubale da matasa ke fuskanta da ma wasu cutuka da ke wasa a wasu ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar. Shirin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda annobar corona ta takayyara wa tattalin arzikinsu, wato Kano Cares Project, ya raba kayan noma da kadarori ga masu ƙaramin ƙarfi da marasa galihu 1,000 a jihar Kano. Jami'in kula da ayyukan shirin na Kano, Malam Rufa'i Halilu, ne ya bayyana haka lokacin miƙa kayayyakin ga waɗanda suka ci gajiyar tallafin a jihar, inda ya bayyana cewa shirin yana amfani da tsarin ci gaban al'umma wanda ke ba da dama ga al'umma domin inganta kasuwancinsu. Malam Rufa'i ya ce rabon kayayyakin ya zo a daidai lokacin da ya dace, musamman a yanzu da wasu manoma suka fara shuka a yankunan su. A sanarwar da jami'ar yada labaran shirin a Kano, Shafa'atu Sa'id Kara, ya ta fitar, ta ce Rufa'i ya tabbatar da cewa shirin Kano Cares zai ci gaba da sanya farin ciki a zukatan masu ƙananan ƙarfi ta hanyar basu tallafi da za su dogara da shi don bunƙasa tattalin arzikinsu. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng, ko a bibiye ma shafukan mu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7. To madalla, kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Wani masanin kiwon lafiya a ƙasar nan, John Tobias, ya bayyana cewa barin cutar zazzaɓin cizon sauro ba tare da an magance ta ba na haifar da matsalar ƙwaƙwalwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da matsalar zazzaɓin cizon sauro a tsakanin 'yan ƙasar nan, wanda kuma ake ta fatan mahukunta su gaggauta kawo ƙarshen ta. Kan hakan wakilinmu Kabir Bello Tukur haɗa mana rahoto.
A cewarsa, zazzaɓin cizon sauro na iya lalata ƙwaƙwalwa da ɗaukewar aikinta idan har ta kai matakin cutar anemia ko ta tara jini, wanda ke kawo matsala ga ƙwaƙwalwa. Da yake zantawa da Premier Radio, wani ma'aikaci a ma'aikatar lafiya ta gwamnatin tarayya da ke garin Guru a jihar Yobe, Dr. Ismail Hashim, ya ce cutar ka iya kashe ɗan adam matuƙar ba a kula yadda ya kamata ba.
Ita malaria tana farawa ne da ƙananun abubuwa kamar zafin jiki, ciwon kai, rashin sha'awar abinci, ko a ce ɗacin baki. To inda ba ɗauki mataki da wuri ba kuma, in aka rashin sa'a, musamman ga waɗanda garkuwar jikin su ba ta yi ƙarfi sosai ba, kamar ƙananan yara da mata masu ciki, hakan ne ka haifar da har ta kai da ta taɓa ƙwaƙwalwa, inda mara lafiya din zai zuwa yana jijjiga ko kuma ya fice hayyacinsa.
Dr. Hashim ya ce duk da yanzu babu maganin rigakafin cizon sauro, tsaftace muhalli, amfani da maganin sauro da gidan sauro na taimakawa wajen rage yaduwar cutar.
Zuwa yanzu dai babu allurar rigakafi da zai hana kamuwa da malaria, amma masana suna yin bincike a kai. Sai saka abin da ya fi dacewa shi ne mutum ya ƙoƙari ya tsaftace muhallinsa, sannan kuma ya tabbatar yin amfani da ragar sauro
kafin mutum ya yi bacci, kunna maganin sauro, fesa maganin sauro na feshi, duk da hanyar da mutum zai bi ya tabbatar cewa da sauro bai cije shi ba. Sannan kamar ga mata masu ciki, da akwai magani da ake ba su da ake cewa Fansidar, ana ba su shi duk bayan sati 4. Shi ma bincike ya tabbatar yana rage haɗarin kamuwa da wannan cuta ta malaria. Sannan waɗanda suke suna da ciwon sikila kuma, da akwai wani magani da ake bayarwa kullum kullum, wanda su ma yana taimaka ba su kariya ya hana.
Hukumar lafiya ta duniya WHO dai ta bayyana cewa akalla mutum miliyan 241 ne ke fama da cutar a faɗin duniya, kuma ta yi ajalin mutum 627 a shekarar 2020. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta raba kayan tallafi ga waɗanda rikicin 'yan bindiga ya tarwatsa a ƙaramar hukumar Kanam ta jihar Plateau, wanda yawan kuɗin kayan ya haura naira miliyan 100. Da dama daga cikin mazauna ƙaramar hukumar suka game da iftila'in 'yan bindiga waɗanda suka ɗaiɗaita su sakamakon yawan hare-hare da suke kai musu.
Shugaban hukumar Alhaji Mustapha Ahmad ne ya bayyana haka, inda ya ce sun bayar da tallafin ne sakamakon yadda al'ummar suke cikin wani hali na buƙatar ta tallafi. Ya ƙara da cewa kayan tallafin da suka bayar sun haɗa da kayan abinci da kuma sauran kayayyakin buƙata na yau da kullum. A ƙarshe ya buƙaci masu riƙe da sarautun gargajiya na yankin akan su tabbatar da gaskiya da kuma adalci wajen rabon kayan tallafin. Rundunar sojin ƙasar nan ta karrama wani matashi, Kefas Samson, sakamakon halin ƙwarai da ya nuna wajen maido da wata wayar hannu mai tsada ɗaya tsinta. Matashin ya kasance guda ne cikin 'ya'yan tsaffin sojojin da suka kwanta dama a barikin, wato barikin Giginya da ke jihar Sokoto. Babban jami'in rundunar da ke shiya ta takwas a jihar Sokoto, Manjan Janar Oyin Basi, ne ya jagoranci baiwa matashin kyautar girmamawar. An karrama matashin ne yayin taron ranar sojoji da ake ci gaba da gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Runduna ta uku ta sojin ƙasar nan da ke Rukuba kusa da Jos ta shirya addu'o'i na musamman a jiya Juma'a don bikin cika shekara 159 da kafa rundunar sojin ƙasar nan. A jawabinsa bayan kammala addu'o'in, babban kwamandan barikin, Manjo Janar Ibrahim Ali, ya ce an shirya taron ne don neman kariyar Allah akan matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan a halin yanzu. A ranar Laraba mai zuwa, 6 ga watan Yulin da muke ciki ne rundunar sojin za ta cika shekaru 159 da kafuwa. An dai shirya bukukuwa kala-kala cikin wannan mako don murnar wannan rana. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton Kabir Bello Tukur.
Janar Ibrahim ya kuma kara da cewa shugaban rundunar sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruku Yahaya, yana garin Owerri don gudanar da irin wannan biki. Tun da farko dai babban malamin barikin, Kanal Abubakar Tahir, ya buƙaci al'ummar musulmi su bayar da goyon bayan su don tabbatar da haɗaɗɗiyar ƙasa mai cike da zaman lafiya. Kan wannan biki na cikar rundunar sojin shekara 159, mun tuntuɓi Dr. Yahuza Getso, wani masanin tsaro a nan Kano, don jin kowane irin nasarori ne za a iya cewa rundunar ta samu tun daga kafuwarta.
A nan yanzu da za mu ce wato rundunar sojan ƙasar Najeriya ba ta ci nasara ko kuma ta cancanci abin da za ta yi na bikin madalla ba, saboda dalilai guda biyar. Dalili na farko, da rundunar sojan Najeriya a mace take matas, da inda kake kana magana da ni yanzu da ba kai saka je gurin ba, da inda nake magana da kai da ban isa in zauna a gurin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Da yake nan. Na biyu, an samu shugabanni jajirtattu a farko-farkon shugabancin wato ita wannan runduna ta sojojin Najeriya, sojan ƙasa da sojan sama da sojan ruwa. An samu ƙwararrun sojoji waɗanda suka yi aiki ba dare ba rana wajen gina ƙasar nan, musamman muka kalli irin wato ƙoƙari da suka yi na yaƙin basasa.
Dr. Getso ya ce amma idan aka yi la'akari da irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a halin yanzu, kamar yadda sha'anin 'yan bindiga a arewacin ƙasar nan ya ci ya cinyewa, to wannan lokaci kamata ya a ce zama aka yi aka jajanta wa juna.
Daga kimanin shekara 37 zuwa yau, an ɗauki gurɓatattun jami'an tsaro a rundunar sojojin Najeriya, waɗanda suka haɗa da ƙananan su da kuma waɗanda suke matsakaita da kuma waɗanda suka zama manya, saboda sun shiga cikin abin da ba a san su da shi ba, shine kutsawa cikin harkar abin da ya shafi cin hanci da karɓar rashawa, haɗa kai da su wajen cin amanar ƙasa, gazawa wajen isar da sauke nauyin da yake kansu, da kuma wato amfani da matsaloli na rashin tsaro da rashin zaman lafiya.
Ya ce yadda gwamnati ke wa sha'anin tsaro rikon sakai na kashi da rashin kulawa da rayuwar sojojin da ma sauran jami'an tsaro yadda ya kamata shi ke kara ta'azzara yanayin da ake ciki. Ya yi misali da lokacin da 'yan ta'adda suka kona matafiya a hanyar Sokoto, amma shugaban kasa ya tafi Lagos kaddamar da wani littafi. Ya ce wannan abin takaici ne ƙwarai, kuma za a ci gaba da tunawa da shi a tarihin wannan gwamnati. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana gamsuwa da yanayin tsaron da aka samar a jihar Osun gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar ranar 16 ga watan da muke ciki. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana haka yayin wani zagayen rangadi da ya jagoranci kaiwa zuwa wuraren da za a gudanar da zaɓen gwamnan jihar. Yayin zagayen rangadin, tawagar shugaban hukumar na kunshe da jami'an tsaro waɗanda suka yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da zaɓen ya gudana cikin nasara ba tare da wani tashin hankali ba. Hukumar INEC ɗin dai ta dage sai an samar da wadataccen tsaro sakamakon tashin hankali a wasu yankuna na jihar.
Daga ƙetare, hukumomi a arewa maso gabashin Indiya sun bayyana cewa adadin mutanen da suka rasu sakamakon zaftarewar ƙasa wadda ruwan sama mai ƙarfi ya haddasa ya ƙaru zuwa 24. Wani sashe na wani tsauni ne ya yanku kan wani sansani na wucin gadi wanda aka yi domin ma'aikatan da ke ginin layin dogo a jihar Manipur. Cikin waɗanda suka rasu har da sojoji 18, sama da mutane 40 har yanzu ba a gansu ba. Masu aikin ceto na ci gaba da haƙa rami da tona taɓo domin gano ko akwai masu rai da suka makale. Ma'aikatar tsaron Faransa ta sanar da dawo kawo ƙarshen aikin rundunar sojin haɗin gwiwa wadda aka kafa a shekara ta 2020 don yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel da ake kira Takuba. Ma'aikatar tsaron Faransa ta ce rundunar ta ƙunshi zaratan dakaru na musamman har 800 daga ƙasashen Faransa da Belgium, Italiya, Estonia, Hungary, Netherlands, Portugal da kuma Sweden. Wanda tuni sojojin da ke cikin ayarin ƙarshe na rundunar suka koma ƙasashe a 30 ga watan jiya. Wannan dai na daga cikin jerin alkawuran da shugaba Emmanuel Macron ya ɗauka lokacin da yake sanar da janyewar dakarun Barkhane daga Mali, biyu bayan saɓanin da aka samu tsakanin Faransa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Kakakin ma'aikatar tsaron Faransa, Janar Pascal Ianni, tun da farko an kafa rundunar Takuba domin yin aiki kafada da kafada da sojojin Mali, yayin da a hannu ɗaya dakarun rundunar ke da 'yancin kai farmaki kamar ɓoyar 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Bayanai sun ce yanzu haka ana kan tattaunawa tsakanin ƙasashen Turai da kuma mahukunta jamhuriyar Nijar domin duba yiwuwar kafa sabuwar alaƙa tsakanin sojin ɓangarorin biyu. To don nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. Kun ji cewa ƙungiyar mahauta ta jihar Kano ta buƙaci ɗaukin gwamnati daidai lokacin da 'yan kasuwar kantin Kwari ke cewa gwamnatin ta manta da su. Hukumar INEC ta bayyana gamsuwa da yanayin tsaron da aka samar a jihar Osun gabanin zaɓen gwamnan jihar. Daga ƙetare, hukumomi a India sun ce adadin mutanen da suka rasu sakamakon zaftarewar ƙasa ya ƙaru a ƙasar. To labarin kenan a wannan dare. A madadin Ibrahim Hassan Hausawa da ya tattara su, sai Fatima Abdulkadir Kurawa da ta sarrafa na'ura. Sunana Hafsat Nasiru Umar nake cewa mu kwana lafiya.